بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, wadda ta yi daidai da ranar 5 ga watan 4 shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu yi majalisi na huɗu cikin majalis na tafsirin Alkur'ani da muke a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da albarka da kariya da kuma sauran garuruwanmu na musulmi baki ɗaya. Yau insha Allahu za mu tashi aya ta 63 a cikin suratun Naml wadda muke yi, amma kafin nan ga tambayoyi da aka aiko. Tambaya ta farko, wannan ya ce, salamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, amin. Malam, menene matsayin yin shara da daddare? To ban san wani nasi da ya zo da ya hana yin shara da daddare ba ko ya faɗi ladabin yadda ake yi, sai dai kawai kasancewar a la'alla duba da cewar a farkon dare, musamman a farkon dare, wato ma'ana daga rana ta faɗi kafin dare ya duhu, ya zo cewa Annab sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kame yara daga wato kai komo a wannan lokaci, saboda lokaci ne da aljanu suke nishaɗin yawan wato kai komo. To saboda tunda su suna ganin mu ta inda mu ba ma ganin su, kar ya zamanto cewar wato mutum ya musu idaya kuma su cuce shi. A shi yasa ake son ambaton Allah. Idan mutum ya shiga gida ya yi bismillah, to koma meye ya same su in suka yi su suka jiyo. Dan in dai aka yi bismillah ba su da izinin shiga wannan gidan. Idan suka shiga wannan gidan sun yi ta'addanci. To dukkan wanda ya ta'addanci wa mali zalimina min nasir, azzalumai ba su da mai taimaka musu, ba za su samu wani abu wanda yake zai ba su sultani akan yin wani abu na cutarwa ba. Amma to saboda ganin kan cewa ko da mutum ya gafala wajen shiga gida da bai yi bismillah ba, to idan ya tashi din zai yi ko shara ko zai jefar da wani abu, to ya ambaci sunan Allah. Ambaton sunan Allah shine zai amintar da shi daga cutar wani aljani, kuma shine zai sa shi kansa aljan din ya nisance shi, tunda su shaidanu ba sa son sunan Allah. Daga sun ji sunan Allah gudu suke daga wajen da aka ambaci sunan Allah. Saboda haka idan ma har mutum zai yi sharar, musamman ko ma da a wannan lokaci ne, wato lokacin farkon dare daga faduwar rana bayan daga magariba zuwa wato lokacin da dare zai yi duhu, to ko da zai yi din sharar ko zai yarda wani abu, ya ambaci sunan Allah jalla wa'ala, sai ya aminta daga wato sharrin shaidanu. Wallahu ta'ala a'lam. To sannan wannan ya ce na'am, eh ni ban ga wani abu na hani akan wannan ba, ban san wani abu na hani akan sa ba. Wai rataye kaya, eh akan shu'umanci, a shu'umanci daban wannan, o shara saboda camface-camface ko eh akwai abubuwa waɗanda suke gaskiya na din na jahiliya ne, kamar zama kan dandamali, da kuma kan mai shara ta share, a share kafar mutum, in aka share kafar mutum ba zai samu matar aure ba. To ranka ba wani abu ce, tsohuwa ce tana so ta sharar ta kazo ka tare mata waje, saboda ka bar ta kore ka daga ɗakin, sai ce ba za ka samu mata ba. Ka san ɗan saurayi ɗan ƙarami a ce masa yau ba zai samu aure ba, babu tashin hankali kamar wannan. Na'am. To sai wannan tambaya ta biyu ce, Allah ya ƙara malam lafiya da Alaramma lafiya, amin ya rabbi. Tambaya ta farko, menene hukuncin aiki a hotel da banki wanda yake ta'amuli da kuɗin ruwa? Na biyu, ina buƙatar addu'ar 'yan uwa musulmi, aure na ya kusa, alhali Allah Ubangiji ya hore min abin auren a sharuwa lafiya, amin. Dangane da aiki a hotel, Ya danganta da irin aikin da kake yi da kuma irin hotel ɗin. A hotel wadda shi sha'anin business, sha'anin kasuwanci, sha'anin hidima ta hotel abu ne wanda yake babu laifi fil asal, a asali, tunda ba wani abu ba ne hotel illa saukan baki, ba ma baki masauki. To wannan abu ne wanda yake sananne ne, wanda yake babu laifi a cikin shari'a, kuma da daɗe ne a tarihin addinin musulunci. Don haka ne ma ake da lafazin hotel ya samu asali a larabci, kuma a cikin littattafan fikihu za ga suna ambatansa alfunduk, kuma daga nan ne muka samu unguwar alfundiki, alfundiki ta Kano. Asali da wato a nan ake da hotel, larabawa da suke zuwa daga Algeria da Morocco da Libya da Tunis, in sun zo a nan suke sauka, saboda akwai hotel a nan alfunduk. Shine aka ce ma unguwar gabaki ɗaya alfundiki. Saboda haka kasuwanci ne wanda yake halatta. Abinda yake shigowa cikin sha'anin tsarin kasuwancin hotel wanda yake na haramun shine abin da yake faruwa a ciki na wato batsa da alfasha, kamar shan giya, kamar disco, kamar club da za a buɗe, da kuma bayar da dama ga mutane su rinka zuwa da matan banza, ko kuma bayar da mata da dama ga matan banza su rinka zuwa ana ɗaukan su, ana shiga da su ɗakuna, ana alfasha da su. To idan mutum ya kiyaye cewa kasuwancinsa na hotel babu wannan, to wannan business nasa na hotel babu laifi a kansa. Mushkilan idan mutum ya gina hotel ya ce zai gayyaci irin manya-manyan kamfanin hotel, irin su Hilton, irin su Intercontinental, irin su wane ne, ga sunan dai irin manyan sunayen nan waɗanda suke masu tauraro biyar, manya-manyan hotel masu tauraro biyar, to su suna da tsarinsu. Ba zai yiwu kai hotel ka ce ba za a yi ba za a yi wajen shan giya ba, ba zai yiwu kai hotel ka ce babu wajen disco ba da makamantan wannan. To amma ko su ɗin idan ka sanya musu wannan sharaɗi suka yadda, to shikenan babu laifi sai su zo su gudanar da ita. To a irin hotel irin wannan babu laifi mutum ya aiki a nan wajen. Amma idan ya ƙunshi aiki ne wanda yake sai ya ƙunshi sabo, kamar aka sanya shi a idan shi ma wannan dangane da mai kafa business ɗin hotel ɗin. Amma wanda za a ɗauke shi aiki, idan an ɗauke shi aiki domin ya je ya rinka yin abin da yake saɓanin shari'a, kamar ya aiki a restaurant, wanda wannan restaurant ɗin kuma wato ɗakin abinci kuma ya ƙunshi kan cewa zai rinka kawo giya da mashaya suke sha, to wannan Allah Maɗaukakin sarki ya la'anci mai kawo, wato mai ɗaukan giya, mai kaita ga wanda zai sha, harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan wajen bai halatta ba, bai halatta mutum ya wannan aiki ba, domin aiki ne na sako, shi akan kashin kansa aikin sako ne, kuma ya ƙunshi taimakawa akan saban Allah. Dangane da banki kuwa, shi ma banki a mu'amala ta riba ce. Idan mutum ya aiki a waje wanda yake shine yake bayar da bashi da ruwa, ko yake rubutawa, ko yake shaida, ko yake bibiya, yake bayar da shawarar kar a bayar da wannan bashin, to shi ma wannan ya aiki ne na riba. Sai dai idan ya zamanto kamar yadda muka taba bayyanawa a nan, akwai bankuna waɗanda suke su na ƙasa ne, ɗaya ne kawai a kamar babban banki, kamar bankin masana'antu, kamar bankin gona, wanda yake bankuna ne wanda gwamnati ce ta kafa, wanda yake na maslahar al'umma ne ga baki ɗaya. To su waɗannan duk da yake akwai abin da ya danganci aikin riba a ciki, amma duba da maslaha ta al'umma, maslahar addinin musulunci, ba zai yiwu ba ya zamanto kan cewa dukkan musulmi ya zamanto an haramta musu aiki a babban bankin Najeriya, ya zamanto kafirai ne kawai suke riƙe da wannan, suke riƙe da tattalin suke riƙe da wato abin da yake shine ma'aunin kimar kuɗi da tsare dukiyar al'umma gabaki ɗaya, a ce waɗanda ba musulmi ba su suke wannan. Wannan barna ce bayyananna da ba za ta halatta ba. Sai dai duk wanda zai aiki a irin wannan wajen to ya tsarkake niyyarsa cewa yana yi ne domin tsare ma musulmi haƙƙinsu da tsare ma addinin musulunci wato maslaha, abin da zai kawo masa maslaha da kawar da barna a gare shi. Amma sauran bankuna to su kam akwai haɗari mutum ya aiki a wajen da yake mu'amalar riba ce, sai ya ƙoƙari ya zamanto ya samu badili, ya samu musaya ga wannan, musamman yanzu da yake an samu bankuna na musulunci wanda za su iya zamantowa badili ga wannan aikin. Wallahu ta'ala a'lam.
To sai wannan ta ƙarshe, wannan ya ce Allah, wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, Allah ya gafarta wa hajiya, amin. Malam, tambaya ta a nan ita ce, me yasa mata ba sa iya jure talauci a gidan mazajensu, amma suna jure talauci a gidan iyayensu? To a wannan kayi jami'i, kayi jama'u, wannan kayi jama'u, a ce mata gabaki ɗaya haka suke, wannan jama'u kai. Amma in ka ce yawa-yawan mata ko galibin mata, to wannan sai a karɓe, sai a yadda da kai. To wannan launi ne, duk macen da take haka wannan tana da rauni, kuma ba ta fada cikin fiyayyun mata masu albarka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi matan Quraish, ya yabi matan Quraishawa, ya ce ahnahu ala walad, sun fi kowa tausayin ɗa, sannan wa asbarahum ala wala alal ba'al fi qillati dhati yadihi, kuma sun fi haƙuri akan mijinsu a wajen wato ƙarancin abin da ke hannunsa. Kaga haka aka yabi matan Quraysh, suna da haƙuri ga mazajensu yayin da suka zamanto abin da suke da shi baya ɗan kaɗan ne, kuma suna da sun fi kowa, sun fi sauran mata tausayi wajen wato a wajen kula da yaro. To kaga wannan ya nuna kan cewa kyakkyawar sifa ce, haka ake so. Aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa, wannan hadisin yana Bukhari, ya yabi matan Quraysh da waɗannan sifofi guda biyu. To kaga sifar ɗaya ita ce ta dace da tambayar, wato haƙuri akan abin, akan ƙarancin abin hannu na mazaje. To wannan shine abin da ake yaban mace da shi, amma ta zamanto ba ta yin haƙuri akan talaucin mijinta. To wannan yana daga cikin rauninta da raunin tunaninta. In ta yi masa, in ta matsa masa lamba kan ya sake ta, sai ta yi yana sakin nata, kuma sai Allah ya kawo masa buɗi. Ta yi, ta yi, ta dawo, ya ce ba hanya, saboda baka san abin da gobe za ta kawo ba. Amma da ta yi haƙuri, watakila sauran kiris, tun da shi arziki rabo ne, rabo ne, kuma ko ina yake sai ya same ka. Saboda hakan Allah ya rubuta mata wannan rabon, shikenan ta tafi, yana nan tafe, sai ta kasa haƙuri, in ta tsallake ta bar 'ya'yanta ta tafi wani waje, kuma rabon nata tunda ba a rubuta mata ba, can ma inda ta je rabon ya ƙi zuwa. Saboda haka shi sha'anin arziki abu ne wanda yake a ɓoye, a nema wajen Allah, a yi haƙuri akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce amman yahdikum fi dhulumatil barri wal bahr, ko kuwa wane ne wannan wanda yake shiryar da ku ya zuwa ga manufofinku a cikin dubban sarari da kuma na teku? Wa man yursilu riyah, wane ne kuma yake aiko da iska, wato iska daban-daban, nushu a bushran, mai yin bishara, mai ba da, mai sanya farin ciki ga mutane cewa baina yadai rahmatihi, gabanin saukar rahamarsa, shine ruwan sama. Wato wane ne yake, ko wane ne yake yin wannan? A ilahun ma Allah, to akwai wani abin bauta, akwai wani abin bautawa tare da Allah? Ta'ala Allahu amma yushrikun.
Allah ya ɗaukaka gabarin abin da suke yin tarayya da shi. To wannan shi ma yana daga cikin abin da yake nuna kamalar ƙudurar Allah da rahamarsa, wato da baiwarsa, yanda Allah ya shi yake shiryar da wato yake halin da kowanne daga cikin 'yan adam zai iya shiga cikin wannan halin, shine halin tafiya. Ba wanda yake sanin muhimmancin hanyar da mutum zai bi a cikin tafiya a yayin da yake tafiya sai matafiyi a hanya wadda take ba ta da alamomi. Mu yanzu saboda zaka ga an sanya maka alama, ga shi nan hanyar Abuja kilomita saura kaza, ga hanyar in an zo kwana a ce nan wajen za ta kai ka Tiga har zuwa Jos, duk da waɗannan alamomin. To wanda yake tafiya a cikin sarari da ba shi da wata alama, ina ya san inda zai je? To waye yake shiryar da ku a cikin halin, wato a cikin dubbai na sarari da tsakar dare, baka san inda kake tafiya ba? Waye yake nuna maka, waye yake shiryar da kai ya sanya maka hanyar da zaka bi? Shine Allah ya sanya taurari wanda suke zamantowa alama ga matafiya cikin dare, sawa'un a cikin a sarari ne ko a cikin teku. A sarari shine zaka san akwai tauraro wanda yake bigiransa baya canzawa, shine wanda ake ce ma al-qutbu shimali, North Pole. Wato shine tauraron da ya dace da tsakiyar duniya, wato da zaka tsaga duniya biyu da wani tsinke wanda zaka sako shi daga can saman arewacin duniya, wato Yahudo ya zo zuwa ƙarshen kudancinta. To shi wannan tauraron yana wato yayi daidai da wannan tsinken, baya gushewa. A san taurari kamar kaza mai 'ya'ya da suke faɗa, kamar yadda rana take tafiya ita ma haka take tafiya, ba ta tsayawa waje ɗaya. Amma shi wannan tauraron a waje ɗaya yake tsayawa, kuma duk inda ka gan shi a ko'ina kake a duniya, arewa kenan, arewa kenan, baya canzawa. To ba shi kaɗai ba ma, yanzu ko mutum ne kake so baka san inda yake ba, kace masa ya duba sama, ya duba sama, idan ya duba sama wani tauraro yake gani? Kai kuma ka san tauraron, yace ina ganin tauraro kaza, sai ce tauraro kaza kake gani, to gani nan. Sai ka tafi inda wannan tauraron yake, kai tafiya zaka je ka same shi. To saboda Allah ya sanya wa bin najmi hum yahtadu, da taurari suke shiriya. To Allah ya sanya taurari su zamanto alama, kuma ya kimsa ma 'yan adam ilimin sanin tafiyar taurarin da sanin yadda za a gane jihar tafiya da tauraro ɗin. To kuma gashi yanzu Allah ya daɗa ƙara wa mutane ilimi ma ta hanyar wato Google Map. Shi kenan sai ka sani ilimi ne, ai duk wannan ba Allah ne ya kawo ba. Da mutanen da sun samu wannan ilimi, yanzu Allah ya buɗe musu. In wannan ilimi abu ne wanda yake tilas ga ɗan adam, me yasa mutanen da ba su da shi? Sai yanzu Allah ya fatahin wannan ilimin. Kana da wayarka sai ka sanya ta a jikin mota, shikenan sai ta rinka gaya maka, har da sauti ma da zai ce maka, da zai ce idan ka yi tafiya kilomita, in ka yi tafiya mita 500 za ka samu mafita ka fita, ko kuma za ka samu mafita kar ka fita ka miƙe, da duk irin wannan. Haka kuma da rana a cikin teku shi ma shi ne ya shiryar da ku. Duk waɗannan wato tambihi ne da cewa Allah ya hore asbab ɗin samun yadda za ka cimma manufarka, ba za ka zamanto a cikin duhu ba, kana tafiya ya zuwa ga manufarka ba tare da wato wani abu ya ɗauke ka daga wannan ba. Asbab ɗin da suke sanya ka, hanyoyin da suke sanya ka ka sani waye yayi wannan in ba Allah ba. Gunki yana da ikon yayi wannan? Kuma wane ne kuma yake sakin iska? Nan an kawo ta da sigar jam'i kamar yadda yake a ƙira'ar jumhur, saɓanin ƙira'ar Hamza da Alkisa'i da Ibn Kathir da suka karanta ta, afwan, da Khalaf da suka karanta ta da Ar-Rih, wa man yursilu riha, iska ana wato bambancin ƙira'ar Ar-Riyah, iska daban-daban. Ba na son ce iskoki, don kace iskoki kana maganar aljanu kenan, amma iska daban-daban, iska mai bugowa daga gabas da mai bugowa daga yamma da mai bugawa daga kudu. Kuma wannan ya nuna mana cewa ita iska tana nan, sakinta ake yi.
Ba ka raba ƙasa da iska. Allah ya riga ya halicci iska. Iska tana nan, halittar iska ce, ba wanne ya je yake yin iska ba, ba wani bam ake sawa ba sai ya tayar da iska, ba wani haɗa a ɗaki ba sai ya kawo iska. Iska tana nan, Allah ya halicce ta, kuma shine kaɗai yake da iko akan sakinta, ta sake ta ta inda yake so. To yana sakinta, yursilur riyaha, yana sakin iska wato daban-daban. Bushran a kira'ar Asim, mai yin albishir, daga kaji iska tana bugowa, akwai iskar da kana jinta ka san cewa wannan alamar ruwan sama zai zo kenan. Sai ko kuma ka ji an ce alamar an yi ruwa a gabas, saboda haka mu ma muna tsammani. Ita ce bishara gabanin rahamarsa. Rahamar a nan ita ce wato ruwan sama. Ko kuma a ƙira'ar jumhur nushran, wato mai ɗaiɗaitawa, mai ɗaiɗaita, wato mai warwatsa giragizai. Domin haka za ka ga girgije ɗin wannan na yin nan, wannan na yin nan, iska ce take buga shi. To Allah ne yake sakin iskar ya bunka, wato kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Rum, wato idan ya sake su, Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaba fayabsutuhu fis sama'i kayfa yasha. Allah shine wanda yake sakin iska sai ta tayar da girgije, sai ya shimfiɗa shi a cikin sama yanda ya so. Wato kaga yana haɗewa, yana haɗewa, tun yana warwatse har sai kaga ya harhaɗu, ya zamanto kamar dutse wajen nauyi da girma da ke yake tafiya, alamar cewa ruwa ya kusan sauka. To wato wanda yake sakin iska mai yayyaduwa, mai yayyada wato a giragizai gabanin saukar rahamarsa, gabanin saukar ruwa. To an san babu wanda yake da ikon yi wannan sai Allah jalla wa'ala. To wane ne akwai abin bauta tare da Allah? Babu. To shi yasa a nan kuma sai Allah ya ce ta'ala Allahu amma yushrikun. Allah ya ɗaukaka gabarin abin da suke tarayya da shi. Wato wanda yanda yake da ƙudura irin wannan shine ya cancanci allanta, amma kuma ake shirka da shi. To duk in ma ku ba ku tsarkake Allah daga wannan ba, to Allah ya tsarkake kansa. Yace Allah ya ɗaukaka gabarin abin da suke shirka da shi. Kun ga a sauran waɗancan ayoyin idan aka tabbatar da burhanin da dalilin, sai a faɗi wani abu na mushrikai. Na farko aka ce balhum qaumun ya'dilu, su mutane ne waɗanda suke kaucewa gaskiya. Bal aktharuhum la ya'lamun, su mutane ne wanda mafiya yawan su ba sa sani. Aka ce qalilan ma tadhakkaru, kaɗan ne waɗanda kaɗan ne kuke yin wa'az, wato kuke wa'aztuwa. Duk ana nuna cewa wanda duk ayan nan ta bayyana a gare shi kuma bai gane cewa babu abin bauta tare da Allah ba, to hakika wannan yana da wannan sifar. To a nan wajen bayan an riga an gama nuna cewar wanda duk bai tsarkake Allah da tauhidi ba, kuma dalilan ƙudura Allah, dalilan ni'imar da Allah yake ma bayinsa ba su bayyana a gare shi ba, da har zai tsarkake Allah daga bautar wani ba Allah ba, da har wato ba zai tsarkake shi ba kai daga bautar wani ba Allah ba, to wanda duk yake yin wannan, to Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka ga barin wannan shirkar da ake. Domin a mayar da Allah daidai da wanda yake da wanda ba shi da waɗannan sifofi da suke nuna cancan, da suke tabbatar da cancantarsa ga bauta jalla wa'ala, wannan ya nuna kan cewar wato bai girmama Allah yadda ya cancanci a girmama shi ba. Don haka duk wanda ya san Allah sai ya girmama shi. To wanda yake nuna mana mu muminai mu zamanto wato masu tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa idan mun ambace shi mukan ce Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah wanda alherinsa yayi yawa kuma ya ɗaukaka, ko kuma mu ce subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata a gare shi kuma ya ɗaukaka. To muna yin abin da Allah ya yi ma kansa ne, ya ce ta'ala Allahu amma yushriku, ya ɗaukaka ga barin abin da suke shirka da shi. Sannan Allah ya ce amman yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, ko wanda ya faru halitta sannan yake mayar da halittar. Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard, kuma wane ne wanda yake azurta ku daga sama da ƙasa? Wato wane ne wanda yake faran halitta sannan ya mayar da ita? Wannan nuni ne ga wannan sifa ta wato a cewar Allah Maɗaukakin sarki shine kaɗai wanda yake faran, shine kaɗai wanda yake faran halitta, don babu mai halitta in ba shi ba. Domin ko dukkan guma masu bautar gumaka Sun san cewar wato ba su ne suka yi halitta ba, ba kuma su ne suka halicci sama da ƙasa ba. Am khalaqus samawati wal ard bal la yu'minun. Ko kwa dai su ne suka halicci sama da ƙasa, bar dai su ba sa imani. To wanda yake wane ne yake fara halitta sannan kuma yake dawo da halitta? Allah yana dawo da halitta bayan mutuwa. Wannan ba su yadda ba, amma Allah ya faɗe shi a matsayin takriri cewa wane ne yake wannan, domin zai yi abin da ko kun so ko kun ki, saboda ita gaskiya haka take, a faɗe ta, wanda ma bai yadda da ita ba, in ma bai yadda da ita ba, wannan ba zai hana a faɗe ta ba, domin faɗin nata zai sanya masa shakka a cikin abin da ya gina shi ba akan ilimi ba, bal akan shaci faɗi kawai. Domin duk wanda yake inkarin tashi bayan mutuwa baya yin inkari a bisa ilimi, yana yin inkari ne a bisa wato shaci faɗi, kama wato lalibe a cikin duhu, amma ba akan cewa yana da ilimi akan korewar wannan ba. To shi yasa sai Allah ya faɗa. Sannan kuma dawowar da halitta abu ne wanda yake dalilinsa ya bayyana a cikin halitta na abin da yake faruwa na ruwa. Shi yasa ma ayar ta zo bayan ambaton ruwan sama, wanda yake sako da iska gabanin saukar rahamarsa, domin idan ya sako da iska ɗin nan, rahamarsa ta sauka, fa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, sai rayar da ƙasa bayan mutuwarsa, sai rayar da ruwa da ƙasa bayan mutuwarsa, kamar yadda ya ce a cikin suratul furqan, wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi wa anzalna minas sama'i ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan tayyibatan wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. Yace linuhyiya bihi baldatan tayyiba mayyita, domin rayar da wannan ruwan ƙasa wadda take wato matatta, to shine yake rayarwa bayan mutuwa. Ka duba ka gani, ƙasa za ta gani ke ƙasassa ta koma fatsi-fatsi, ta koma ruwan ƙasa, amma sai ka ga daga an fara ruwan sama sai ga ta zamanto kore shar. Wato wannan musamman a cikin hamada, wanda yake tafiya a cikin ƙasar Saudiya, wato za ka yi mamaki, ruwan sama za a yi guda ɗaya a cikin dare, amma kashe gari sai ka ga tsiro ya fito. Kana tafiya, ba wai tsiro mai yawa kamar namu ba wanda zaka zamanto, wanda zai zamanto daji, a'a, amma haka za ka ga ciyayi sun soma fitowa daga ruwa guda ɗaya. To wannan alamar rayarwa ce bayan mutuwa, wato alamar sake dawowa da halitta ne bayan ta tafi. Tunda ba waɗansu ne suka je suka yi shukar wannan tsiron ba, ko kuma suka sanya wato a ƙwayar abin da idan an yi ruwan zai tsiro. Allah ne yake tafi, baka san ma cewa akwai wato ƙwayar ciyawa a nan wajen wanda an yi ruwa za ta hudo daga ƙasa ba. To sannan kuma ya ce wane ne kuma yake azurta ku daga sama da ƙasa? Wannan ishara ne ga cewa arzikin Allah yana zuwa ga bayinsa daga sama ta hanyar ruwan sama, ta hanyar ruwan sama arziki yana zuwa. Kuma yanzu gashi mun ga yanda arziki yake zuwa daga sama ta hanyar me? Yana zuwa, arziki yana zuwa daga sama. Duk manya-manyan kamfaninnukan nan na telecoms, MTN, arzikinsu duk ba daga sama ba ne? Ba daga tafiyar abin da Allah ya sanya a cikin sararin samaniya wanda zai rinka ɗaukan magana, ya rinka ɗaukan data, data wa ma adraka ma data. Yanzu ba kowa ya san data. To duk abin wannan sararin samaniyar, arzikin da Allah ya buɗe wanda da ba a da shi ike zuwa. Yanzu daga cikin kamfaninnuka wanda suke samun arziki, da wuya ka samu kamfaninnukan sadarwa, kuma duk arzikinsu daga ina yake? Daga sama. Saboda haka Allah yana azurta ku daga sama, kuma yana azurta ku daga ƙasa. Daga ƙasa gashin da ma'adanai da noma da tafiya a bayan ƙasa da dukkan hanyoyin samun arziki. To duk Allah Maɗaukakin sarki yake yin wannan. Inda za ka san cewar wannan abu ne wanda yake daga Allah, waɗannan abubuwa Allah yana buɗa su kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, ba ma saukar da shi sai da gwargwado wanda yake sananne. Arzikin yana nan, amma kuma sai kaga Allah ya saukar da shi lokaci lokaci. Hatta shi fasahar da ake samu, Allah yana sakinta a hankali a hankali a hankali, mutane suna samu technology iri-iri, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, fatahi daga Allah jalla wa'ala. To duk bisa wannan akwai wani abin bauta tare da Allah?
To sai Allah ya ce qul hatu burhanakum, ce ne musu ku zo da wato hujjarku in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya wato a cikin abin da kuke yi na shirka, wato ku zo da hujjarku. Mecece hujjar da za ku zo da shi? Hujja akan cewar waɗanda kuke tarayya da su da Allah su ma sun sifantu da sifofin ƙudura, da sifofi na kamala, da sifofi na ni'ima, irin sifofin da Allah ya ambata ma kansa a cikin waɗannan ayoyi. Saboda haka wato abin da ya gabata a cikin waɗannan ayoyi tun daga faɗinsa Allahu khairun amma yushrikun, cewar wannan ayar ta nuna cancantar Allah jalla wa'ala da wato allanta shi shi kaɗai. Sannan sauran ayoyin da suka zo tun daga amman khalaqas samawati wal ard zuwa ƙarshe, su kuma suka bayar daki-daki ya zuwa ga wato dalili daki-daki akan cancantar Allah da bauta ta gaskiya. Ta fara da bayanin dalili makusanci, shine dalilin mushahada, dalilin da ake gani kuru-kuru da babu wanda zai iya rufewa, shine halittar sammai da halittar ƙasa, da kuma abin da yake zuwa a cikin wannan halittar na sama da ƙasa na alheri ga mutane. Sannan kuma dalilin yadda Allah ya halicci wannan ƙasar, wannan dunkulallen ƙasar da muke gani wadda take reto a cikin tsararin samaniya, amma kuma aka sa ta matabbata. Wannan ƙudura irin ta Allah da ke nunawa. Yanzu ka gani duk sai a zo sai a ce maka ai abin da ya riƙe ƙasa take reto take yawo ai gravity ne. To mun ji mun yadda gravity ne, to waye halicci gravity din? Kuma ya waye ba ma gravity gravity? Me yasa abin da yake riƙe ƙasar gravity ne ba magnetism ba? Me yasa Allah ya zaɓi cewa gravity shi zai riƙe ƙasar ba irin wato ba bai mai da ƙasa ta zamanto mayan ƙarfe ba, wanda wani mayan ƙarfen na rana shi yake riƙe da ita? Amma sai Allah ya sanya abu wanda ba shi da alaƙa da ita maddar ƙasar, domin ka san mayan ƙarfe sai idan ƙarfen ne shine zai riƙe shi ko? Idan ka samu mayan ƙarfe mai ƙarfi za ka iya samun kwabo ko kuma za ka iya samun reza, sai ka ga ka riƙe ta, ta tsaya, ita ba ta yi ƙasa ba, ita ba ta yi sama ba. In ka samu daidai ƙarfin mayan ƙarfen da kake so, ya zamanto yana rito a cikin tsakiyar sama, ba abin da ya riƙe shi la sama wala ƙasa. To amma wannan reza ce mai ƙarfi. To amma ita wannan duniyar ba ƙarfe ba ce. Da Allah ya maida ta ga baki ɗaya ƙarfe, wanda sai da haka ne za a iya riƙe ta a sama tana riɗo, abubuwa nawa ne za su kuce mana? Za a iya noma a kai, za a iya haƙa a gini a kai, za a iya keta ta ruwa ya rinka gudana a cikinta, duk ba za a iya wannan ba. To amma Allah a cikin hikimarsa sai ya abin da zai riƙe ta tana rito a tsararin samaniya shine gravity. Wanda gravity ɗin nan baya buƙatar, ku dai wanda kuka yi physics kun san ɗabi'ar gravity, mass ne, duk abin da yake da nauyi yana da gravity. Nauyin na ƙasa da kuma nauyin rana shine ya riƙe ta. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa inna Allaha yumsiku samawati wal ard an tazula. Allah shine yake riƙe da sama da ƙasa kar su gushe. Alam tara anna Allaha sakhkhara lakum ma fil ard wal fulka tajri fil bahr wa yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al ard illa bi idni. Kuma yake riƙe ya tokare sama kar ta faɗo akan ƙasa. To wannan ƙudurar da wannan ƙarfin da Allah Maɗaukakin sarki yi shine mataki na biyu da aka bi, wanda yake nuna dalili na tafsili akan kaɗaituwar Allah da cancantarsa. To sannan kuma ayoyin sai suka ci gaba ya zuwa ga kafa hujja akan wato akan abin da yake nuna isa matuƙarsa wajen jin kai, wajen jin kan bayi, shine yayin da suke shiga cikin halin tsanani da halin buƙatuwa, wane ne yake yaye musu wannan halin? Wanda yake nuna kulawarsa da su, da ya halitta bi kyala halittar kawai ba, ya tsaya shine yake kula da su, wanda yake nuna rububiyarsa, domin ar-rabbu shine wanda bayan yayi halitta kuma yake kula da sha'anin halitta. To sannan kuma ayoyin suka tafiya zuwa ga kafa hujja da irin abin da ya tabbatar da su, ya tabbatar musu da shi na su tasarrufi a cikin ƙasa, abin da ba za su iya yi a wani waje ba. Shine yanda Allah ya shiryar da su su tafi zuwa ga bukatunsu a bayan ƙasa da dalilai wanda shine ya sanya musu.
Domin duk dalilan da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya da na zamani ɗin da ake amfani da su kamar na Google, duk yana komawa ya zuwa ga asalin dalilan da Allah ya sanya ne. Duk yana komawa ya zuwa ga asalin dalilan da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ne. Yanzu abin nan ɗin GPS da ake, wanda yake zaka iya gano bigiran, zaka iya gano wurin kowane abu, wanda kuma da shi zaka iya tafiya ka kai ya zuwa ga manufarka. Duk waɗannan abubuwa ne wanda yake sun dogara da irin halittar da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara halittar duniya a kai. To kaga da ya halicci duniyar, sai ya halicce ta da cewa ya san buƙatar mu, ya san buƙatar mu. Saboda haka duk abin da muke buƙata sai ya shirya mana ita. Babu wani abu fa wanda zaka samu a nan wanda zaka ce fa ba a yin sa a nan duniya, sai an je wata za a yi shi. Ko kuma ya a ce ga wata buƙata ta ɗan adam da babu ita a nan duniya, sai an je wata duniyar ta Mars sannan za a yi. Yau da haka ne, da sai 'yan sama jannati ne za su iya rayuwa a duniya. Amma Allah ya sanya duniya ita ce ƙarar, kowa a ciki zai rayu. Ya shirya mana abubuwan da muke buƙata. To sannan Allah kuma ya kafa, wato ya kawo ƙarshen hujja da ni'imar samarwa da kuma ni'imar wato arziki, wadda take ita ni'imar arziki ita ce ni'imar ci gaba da rayuwa. Shine ya samar da halitta. Yau da duk abin nan da ake yi, Allah bai samar da kai ba, ba a yi ba, duk babu kai, kai zero ne, lam takun shay'an mazkura, baka zamanto wani abu wanda ake ambato ba, da duk abin da ake babu kai. To amma Allah ya samar da kai, kuma da ya samar da kai ya kawo maka abin da zai sa ka ci gaba da rayuwa. Duk waɗannan ni'imomi su ne suke nuna cancantuwar Allah shi shi kaɗai da kasancewar abin bauta ba da abokin tarayya ba. Shi yasa kuma a kowane gaba sai a maimaita da a ilahun ma Allah. To kun ga a uslubin larabci yawan maimaita abu ana ɗaukansa cewa rashin fasaha ne, rashin fasaha ne. To amma banda yanda uslubin sa yake zuwa a cikin Alkur'ani, kai kanka yanda aka karanta ayoyin, kowanne in aka tsaya a ce a ilahun ma Allah, ai ya dace a tsaya a yi wannan tambayar, ya dace a tsaya a yi wannan tambayar. Ba maimai ba maimai to ba maimai ne da ake yi ba wanda ba shi da ma'ana, wanda ake yi kamar na a maiman anshin shata, ai ta maimaita abu, ko ma ya faɗa ko ya cancanta a maimaita, bai cancanta ba sai an maimaita, to shi za a ce ba shi da fasaha. To amma maiman Alkur'ani kowane abu aka maimaita yana da ma'ana. Kamar fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, kowanne idan aka zo ana faɗa sai ka ji kan cewa kai, yaushe za mu karyata da wannan ni'ima? Aka sake ambata fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. To haka nan Allah madaukakin sarki yake nuna irin yake nuna ayoyinsa gare mu domin mu zamanto masu wa'azuwa. To bayan wannan dalilin sai kuma Allah madaukakin sarki ya bayyana wato kaɗaituwarsa da ilimin gaibu da sanin gaibu. Na'am.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ce ne babu wani wanda ke cikin sammai da ƙasa da ya san gaibu sai Allah. Wama yash'uruna ayyana yub'athu, kuma su ba sa sani yaushe ne za a tayar da su, wato bayan mutuwarsu. Isa matuƙa wajen kore ilimin gaibu. Nan abin da ake nufi da man fis samawati wal ard ana nufin kowa, babu wani wato la ya'lamu ahadun al-ghaiba illa Allah. Saboda haka baka buƙatar ka ce kai tawili ka ce wannan istithna'in muttasili ne ko munqati, domin maqsudi ba wai ana nufin Allah ba wanda zai kawo cewa Allah yana cikin sama da ƙasa, domin wannan sama sammai da ƙasa halittar Allah ne, Allah ba zai zamanto a cikin halittarsa ba. Saboda haka man fi samawati wal ard ana nufin duk wani kowane ne ma a ciki da za a suranta samuwarsa a sama ko a ƙasa, To ba wanda ya san gaibu sai Allah. Allah shine kaɗai ya san gaibu. Wannan ya kore mala'iku kamar yadda muka gani, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. A cikin su ga wanda yake mafi kusa da Allah jalla wa ala, shine mala'ika Jibril. Yayi shi ma dan mu san shi ma bai san gaibu ba. Yace mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda aka tambaya bai fi wanda yayi tambayar ilimi ba. Saboda haka shi ma akwai abin da bai sani ba. Annabawa da manzanni, shugabansu ga baki ɗaya sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya kore ma kansa sanin gaib. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wama massani su. Da na kasance ina sanin gaibu, da na yawaita alkhairi, da kuma wani mummuna bai shafe ni ba. Aljanu ba su san gaibu ba. Falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil azabil muhin. Yayin da Annabi Sulaiman ya kife ya faɗi bayan mutuwarsa, domin ya rasu yana tsaye da sandansa, Allah ya ɗauki ransa amma yana tsaye, sai da gara ta gama cin sandan ya faɗi, sannan aljanu suka gane cewa ashe Annabi Sulaiman ya rasu. Da kuwa suna ta aikin wulaƙanci da ya sanya su na gine-gine da haƙe-haƙe da tafiye-tafiye da ɗauke-ɗauke da dukkan sauran ayyuka da suke masa, saboda suna ganin yana tsaye a kansu. Sun ɗauka yana nan da ransa. Yayin da ya mutu, da yayin da ya faɗi, lokacin da suka gane, a suka ce, a ashe Sulaiman ya rasu, ashe Sulaiman ya rasu tuntuni. To sai suka gane, a to aiko da mun san gaibu, ai da ba mu zauna a cikin azabar wulakanci tsawon waɗannan shekaru da yake tsaye, mun ɗauka yana da rai alhali ko ba shi da rai. To idan mutuwar Annabi Sulaiman ta ɓuya a gare su, ta yaya za a yi ilimin gaibu ya bayyana a gare su? To saboda haka waye zai yi da'awar sanin gaibu? Domin dai su ne waɗannan wanda ake ko dai su ce mala'ika ya gaya musu, ko kuma su ce wani an yi wato wani bawa saboda salaharsa yana da kashafi da yake gaya musu, yana da ikon sanin gaibu, ko kuma wani aljani da ɗan koransa da zai ce a yi masa kaza, in an yi masa kaza zai iya gaya wa mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kore sanin gaibu da bokaye, sai sahabbai suka ce masa, ya Rasulullah, sukan faɗi magana kuma ya zo ya zamanto haka. Kamar ka je wajen boka sai ya gaya maka za ka yi kaza, za ka yi kaza, kuma ka ga wannan abin ya zo ya faru. Sai ya ce kalma ce ɗaya da sukan sata yayin da suka ji wato abin da sanar wato isarwar Allah, isarwar da ake yi na maƙadir na abubuwan da Allah ya hukunta, sai su haɗa ta da ƙarya guda 100, sannan su danna a cikin kunnen junansu akan aljani akan aljani, har ya kai ya zuwa ga boka. Sai boka ya faɗi wannan, sai a rinka ganin kamar wannan ya sa dukkan abin da yake faɗa gaskiya ne, alhali ko su ne suka fi kowa ƙarya, su ne maƙaryata. To wannan ya nuna wato duk wanda ya ɗauki tafarkin neman sanin gaibu daga wajen wani, to ya ɗauki tafarkin zamiya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo wajen man ata arrafan aw kahinan fasa'alahu an shay'in thumma fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. A wata riwaya, a ɗaya riwayar kuma, man ata arrafan fasa'alahu an shay lam tuqbal lahu lam tuqbal lahu lan tuqbal lahu salatun 40 layla. Wanda duk ya zo wajen ɗan dabo mai cewa ya san gaibu, ya tambaye shi kan wani abu, to ba za a karɓi sallarsa ba har ta kwana 40. To wannan al'arraf ya haɗa mai bugun ƙasa, ya haɗa mai lissafin taurari, ya haɗa da mai ‘yar karakara wanda yake gano wanda ya yi sata. In an yi sata aje a samu mai ‘yar karakara. Duk waɗannan suna daga ciki. Ya haɗa kuma wanda yake boka, wanda yake zaka je ka same shi, ya haɗa mai wuri, mai yin wuri, wanda zai harba wuri sai ya gaggaya maka abubuwa, duk ya shiga cikin wannan. To akan wannan ne Ibn Kathir ya kawo wata magana mai ma'ana ta Qatada, a ɗaya daga cikin a'immatu tabi'in, da zan karanta mana a taƙaice abin da yake faɗa akan wannan ayar. Yace Allah ya sanya taurari domin abu guda uku. Ya sanya su su zamanto ado ga sama, kuma ya sanya su alamomi da ake gane da ake shiryuwa a yayin tafiya da su, Kuma ya sanya su su zamanto wato harbi, abin wato jifa ga shaidanu. Shine wanda zaka ga a tauraruwa wanda ake cewa tauraruwa mai wutsiya, wato wannan harbin shaidanu ne, harbin aljanu ne ake yi da su. Don haka duk wanda ya nemi wani abu sabanin waɗannan abubuwa guda uku daga taurari, to ya zo da ya ƙirƙiro abu da ra'ayinsa, kuma ya kauce rabansa, kuma ya tozarta rabansa, kuma ya yi takallufin abin da ba shi da ilimi da shi. Waɗansu mutane jahilai da al'amarin Allah sun ƙirƙiro abubuwa na waɗansu ilmai-ilmai daga waɗannan taurari ɗin ta fuskar wato ilimin bokanci. To wanda sai su ce wanda ya aure lokacin tauraro yana waje kaza ko yana waje kaza, masu horoscope kenan, masu astrology, astronomy wanda ake cewa da turanci astrology, ko kuma wanda za a ce tauraron ka ya fada waje kaza, to wanda ya aure a lokacin da tauraro yake waje kaza to zai samu kaza da kaza. Wanda kuma ya yi tafiya a lokacin da tauraro yake waje kaza to zai kasance kaza da kaza. Wanda aka haife shi a lokacin da tauraro yake waje kaza to zai zamanto kaza. Qatada ya ce na rantse da Allah, babu wani tauraro illa yayin da tauraron ya fada wannan wajen an haifi wani ja, an haifi wani mutum baki, an haifi wani mutum fari, an haifi wani mai tsawo, an haifi wani wada, an haifi wani kyakkyawa, an haifi wani mummuna. To wannan tauraron wani ilimi yake da shi da waɗannan cewa ga irin mutumin da za a haifa lokacin wannan tauraron? To kamar yadda ake suke daban a cikin halittarsu, haka rabon kowa yake daban. To dan me zaka ce in tauraro ya je waje kaza rabon ka zai zamanto kaza? To shi kuma ɗayan wanda tauraron ya zo wannan wajen ya ake rabonsa ya zamanto daban? Me yasa rabansa bai zamanto kamar naka ba? To ya ce wannan me tauraro wani ilimi yake da shi akan wannan? Dabba da take wani kuka ko tsuntsu da yake wani kuka, wani ilimi yake da shi na sanin gaibu? Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya hukunta cewa babu wani da ke cikin sama da ƙasa da ya san gaibu sai Allah, kuma mutane ba su san yaushe za a tayar da su ba. Wannan magana ce mai ƙayatarwa ƙwarai ta wanda take an gina ta akan ilimin Alƙur'ani da Sunna. Mutane, ɗan adam saboda wato an halice shi daga gaggawa, yana so ya san abin da gobe za ta kawo masa, shi yasa duk abin da zai yi sai ya je an buga an gano masa. Yawanci za ka ga ana zuwa mutane da sunan istihara. Ba istihara ba ce, babu wata istihara da za a je da za ta gano maka cewa abin da za ka yi alheri ne ko sharri ne. Istihara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam istihara ce da ma'anar kyautata zato ga Allah, cewa idan ka yi wannan addu'ar ka dogara ga Allah, idan alheri ne Allah zai tabbatar da shi, in ba alheri ba ne ka ce Allah ya kawar da shi ya kawo maka alheri maimakonsa, kuma ya yardar da kai da abin da ya kawo. Saboda haka za ka shiga abu da kyakkyawan zato ga Allah. Amma ka ce sai ka sani wannan abin da zai zo fari ne, akwai haske ko ba haske, to wannan ba istihara kake yi ba, bokanci kake yi. To da yawa mutane sun jarabtu da yin wannan, musamman wajen sha'anin masu mulki. Akwai mutane suna nan an gaya musu su ne za su zamanto shugabannin ƙasar Najeriya. Yanzu ya kai mutum uku, kowa an gaya masa an ce shine zai zama shugaban ƙasar Najeriya 2023. To sai mu gani tsakankaninsu waye zai yi, kuma ko kuma ma ba a tsakankanin nasu ba, suna nan kuma duk sun yarda, kowa an gaya masa. Kuma wataƙila mutum ɗaya ne ma zai je ya gaya musu, ya ce ma wannan kai ne shugaban ƙasa, ya sake ce ma wancan kai ne shugaban ƙasa. Yau menene, ba wasa ne da hankali ba? Kai ma an ka iya wasa da hankali sai ka yi, amma kuma ka san makomar wanda da ya yi wannan. Domin duk wanda ya yi wannan, duk wanda ya yi wannan to ba shi da rabo a wala, ba shi da rabo wajen Allah jalla wa ala. Duk wanda ya ɗauki wannan tafarki ba shi da rabo a wajen Allah jalla wa ala. Saboda haka ilimin ramlu da bugun ƙasa da sauransu da waɗannan hanyoyi da ake neman sanin gaibu, dukan suna daga cikin ilimai waɗanda suke na jahiliya. Allah ya kore sanin gaibu ga wani in ba Allah ba. Allah ya ce ba wanda ba sani ba yaushe za a tayar da su. Bal daraka ilmuhum fil akhirah, bari ilimin su a lahira ilimi ne mai rauni, wato ba su san komai ba na lahira, ba su san haƙiƙanin menene lahira ba, ba su san cewa akwai lahira ba, don ba inda za ka san ilimin lahira in ba ta hanyar annabci ba. Duk wanda ya bar tafarkin annabawa kuwa bai san lahira ba. Saboda haka a wannan ayar akwai fuska da yawa, bayan da ƙira'a da yawa. An karanta ta bal daraka ilmuhum, kuma an karanta ta da ƙira'a bal adraka ilmuhum fil akhirah, wato ilimin su na lahira ya kai ya zuwa ga matuƙa Fil akhirah, a ranar lahira, wato ba su da sani na lahira, sai ran da suka shiga lahirar sannan ilimin su zai kai. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Yau mun yaye maka shamakinka, yau haskenka mai kaifi ne, kana ganin komai a hakikaninsa. Ran da mutum ya ga mala'iku sun zauko, ran da ya mutu, to ran nan zai ga hakika, ran nan iliminsa zai isa matuka. Shine adraka, bal adraka ilmuhum fil akhirah, iliminsu yana wato nuna ya isa ya cika fil akhirah, a lahira. A lahira kowa iliminsa zai cika. Shi yasa duk wanda ya ga mala'ika ranar tafiya lahira, to babu zancen ya ce zai ba mu wani labari. Ya riga ya samu, ya gama samun ilimi, saboda haka jarabawa ta koce, ta ƙare. Dama ai an yi maka jarabawar ne, aka ɓoye maka waɗannan abubuwa don ka bauta ma Allah alhali ba ka ganinsa. Amma yayin da ka riga ka san lahira, ka riga ka gano, mai kuma ya rage? Shi yasa waɗansu wanda Allah ya so su da alheri, idan Allah ya yaye musu ta fuskar ko ba ta fuskar ilimi ba, Allah ya nuna musu wani abu ta fuskar yaye musu wata haƙiƙa suka gani, ko ta mafarki ko kuma ba ta mafarki ba, sai ka ga wannan ya zamanto sanadiyar wato miƙewarsu har abada. Na sha baku kissar wannan mutumin da ya mafarki, minti ya bacci da rana minti 15, ya mafarki an yi tashin alkiyama, an yi hisabi, an kai an yi masa hukunci cewa zai yi shekara 100 a cikin wutar jahannama. Kuma a cikin minti 15 ɗin nan sai da ya ga wannan shekara 100 ane masa azaba. Da ya farka sai da ya wata 6 a zauce, ya zautu baya cikin hankalinsa. Sai bayan wata 6 Allah ya dawo masa da tunaninsa. To sannan wannan shine sanadiyar tubansa. To wanda ya ga irin wannan, kaga wannan ba hakikar ya gani ba, bai je lahirar ba ya dawo. Amma kamar yanzu kamar Uzair wanda ya zo ya ga wanda aka ɗauki ransa ya baccin shekara 100, sannan ya tashi ya ga yadda Allah yake tayar da wato jakinsa, yadda yake haɗa ƙasusuwa suke tashi, sannan ya rufe ƙasusuwa da tsokan nama. To irin wannan yaƙinin to shine wanda Allah yake ɓanta daga waɗansu daga cikin bayansa. Amma mu ga baki ɗaya tsarin Allah shine ya mana jarabawa, ya aiko mana manzanni da muka san gaskiyarsu da kuma suke da ayoyi wanda in sun gaya mana hankalinmu muka yi tunani, ba mu watsar da shi ba, ba mu bi son rai ba, ba mu yi hassada ga annabawa ba, muka sallama, muka yi tunani da albin da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu, muka gano gaskiyarsu, muka yi aiki da abin da suka zo da shi, sai mu tsira. In kuma ba mu yi wannan ba, sai mu halaka. To shine jarabawar, shine maksudin halittar mu. To shi yasa a lahira ilimi yake kaiwa. Ɗaya ma'ana ta ƙira'ar balidaraka ilmuhum fil akhirah, iliminsu akan sha'anin lahira ya haɗu da juna, wato ‘yan da sun gaya mana, wato mafarko sun gaya mana ƙarshe akan cewa lahira ɗin nan tatsuniyoyin mutanen farko ne, babu haƙiƙa a gare ta, rayuwa ce kawai muke yi, mu rayu mu mutu, zamani shine yake halakar da mu, amma ba abin da zai faru. Ko kuma waɗansu wanda za su ba da labarin cewa ai rayuwa idan aka mutu wato za a mayar da kai wata duniyar ce, yanzu ka zo a mutum, to in mutum ya mutu to kuma sai ya sake dawowa a matsayin zakara, ko ya dawo a matsayin jaki ya ta shan wahala, ko ya dawo a matsayin zaki. Duk suna daga cikin irin wannan abubuwan na jahiliya. Shine iddaraka ilmuhum fil akhirah, ilimin su a lahira haka ya bibiyi juna, ilimin ƙarya. Balhum fi shakkin minha, bar kai duk shakka suke akan lahira. Balhum minha amun, bar kai ba haka ba ne ma, su makafi ne gabarinta, makafi ne da lahira, saboda Allah ya sanya sha'anin lahira a ɓoye yake. Duk wanda ta bayyana a gare shi sai ya kai can, ba zai rayu ya ba mu wani labari ba, ya riga ya gama, ya riga ya tafi da abin da ya sani. Sai kawai arzikin da Allah Maɗaukakin sarki yayi na halitta da Allah maɗaukakin na annabawa da suke gaya mana mu gaskata su. To al'amarin lahira kenan a dangane da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya sha'aninta. Ya sanya ta rintsi a cikin gaibu da a ɓoye take, amma Allah ya sanya dalilai akan gaskiyarta, kuma annabawa sun yi furuci da waɗannan dalilai, wanda duk ya gaskata su bisa yaƙinin cewar waɗannan magaskata ne, ba zai yiwu a ce su bar ƙarya ga mutane ba su je su ƙarya ga Allah.
To shikenan sai ya huta, sai Allah maɗaukakin sarki ya bashi ilimi. Kuma shaidar wannan shine sai ka ganshi imaninsa da lahirar shine zai sanya shi ya zamanto mutumin mai gaskiya, shine zai sanya shi mutum zamanto mutum mai ikhlasi, shine zai sanya shi mutum mai sadaukar da kai, shine zai sanya shi mutum mai fifita gobe a bisa yau, ya haƙuri da wahalar yau saboda ya san gobe za ta yi kyau. Sifofi waɗanda suke na kamalar ɗan adam, na hali irin na mala'iku, za ka same su a cikin wanda suka yi imani da lahira. Akasin wannan kuma, duk wanda bai imani da lahira ba, to wannan ba abin da yake so illa ya sharholiya. Shine ɗan giya, shine ɗan facaka, shine ya abin da yake so, shine ya keta wanda yake so, shine ya karya haƙƙin wanda yake so, ya yi zalunci a ce masa Allah ya isa, ya ce ka yi ɗari ma. Dukkan wani ashirari za ka same shi a cikin wanda bai imani da lahira ba. Balil insanu yuri balil insanu la balil insanu ala nafsihi bal yuridu al insanu liyafjura amama bal yuridu al insanu liyafjura amama. Mutum yana so ya ƙaryata abin da yake gabansa ne, domin mutum ba zai yi sharholiya da duniya ba sai idan ya ƙaryata lahira. Ya ce kai da Allah ƙyale, kai shagalinka a nan, a nan take, ka sani ko nan ka sha nan, in ma akwai ta can ka sha wahala a can, a nan a can ma ka sha wahala, ka ji wawa. Ina za ka haɗa wahalar nan duniya ta 'yan shekaru 100 da kwanciya cikin kabari? Kana ganin mutane waɗanda suke a cikin kabari shekaru ɗaruruwa, kuma wannan fa farkon matsayin lahira ne kawai. Sannan 60, 70, 80 ɗin da za ka yi ka ce kuma ma yanzu wanda ya wuce 70, kai wanda ma ya wuce 60 wani daɗi ma yake ji? Sai dai lallaɓawa, sai dai lallaɓawa. To ‘yan kwanakin fa na jin daɗin su ne za ka ce wai wannan za ka kamanta su da lahira? Kai da za ka kamanta su da rayuwar kabari ne ma kaɗai, ai babu daidaitawa, babu daidaito tsawon rayuwar kabari da za ka gani. Allah maɗaukakin sarki ka haska haske zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka karɓi ibadarmu. Allah ka sanya mu cikin masu rabo a cikin wannan wata mai albarka. Allah muna roƙonka ka saukan mana da aminci a cikin wannan wata mai albarka. Allah irin rahamar da kake saukowa a cikin wannan wata na Ramadan, Allah ka saukan mana da rahamarka, rahama wadda za ta yaye mana tsananin da muke ciki a cikin wannan al'umma. Ka saukan mana aminci a cikinta. Da dalilin wannan rahama ka saukan mana aminci a garuruwanmu da ƙauyukanmu da gonakinmu da hanyoyinmu da kasuwanninmu, kuma ka sanya mana albarka a cikin kasuwancinmu, ka sanya mana albarka a cikin nomanmu. Allah muna roƙonka ƴan uwanmu waɗanda maɓarnata suka kama su, Allah ka kubutar da su, Allah ka kwato su da ƙarfinka, Allah ka sallada rundunoninka akan waɗannan azzalumai. Allah su kuma waɗannan waɗanda aka zalunta muna roƙonka Allah ka sanya musu maɗauki daga gare ka, Allah ka sanya musu ɗauki daga gare ka, Allah ka sanya mataimaki a gare su, Allah ka sanya majibinci a gare su. Allah ka ba mu ingan kyakkyawan shugabanci a wannan ƙasa. Allah zaɓen da ake fuskanta a shekarar da za ta shigo, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka sanya sakamakonsa mu samu ingantaccen shugabanci a wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu shugabanni nagari. Allah a sharare kuma Allah ka nisantar da su daga mulkin wannan ƙasa. Allah a sharare ka nisantar da su daga ka nisantar da sharrunsu daga jama'ar musulmi. Allah muna roƙonka ka sanya kyakkyawan ƙarshe gare mu gabaki ɗaya. Allah ka yi rahama ga wannan al'umma. Allah ka saukar da rahamarka ga wannan al'umma. Allah ka yaye bakin cikin wannan al'umma. Allah ka yaye tsanance-tsanance ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Wannan yaƙi da ake a Ukraine muna roƙonka Allah ka amintar da mu daga sharrinsa. Allah yaƙin da ake tsakanin musulmi a ƙasar Yaman, Allah ka kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa da dukkan sauran ƙasashen musulmi. Allah muna roƙonka ka ba mu arziki mai yawa. Allah ka ba mu arziki mai albarka. Allah ka ba mu arziki a wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu arziki mai albarka. Allah ka ba mu dacewa da yardarka a cikin wannan wata. Allah ka ba mu dacewa da yardarka a cikin wannan wata. Allah kakka sanya mu cikin taɓaɓɓu a wannan wata mai albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.